Kano ta musanta batun kashe mutane biyar da aka yi yayin gudanar da taron rantsar da mataimakin gwamnan Kano Murtala Sule Garo. A daidai gabar da aka hangi faifan bidiyon yadda gungun matasa suka farma guda daga cikin waɗanda aka kashe ɗin mai suna Nura da duka da sara da mugayen makamai kamar yadda idon ku yake gane muku. Kazalika aka hangi faifan bidiyon yadda aka gudanar da jana'izar su tare da kai su makwancin su a makabartar Dandolo da ke jihar Kano. To amma duk da wannan, gwamnatin Kano ta ce sam babu wannan batu na batun kashe mutane biyar yayin wannan taro. Ta cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran gwamnatin jihar Kano ya fitar, wato Comrade Abdullahi Waiya, ya bayyana cewar babu wannan batu da ake yi na an kashe mutane biyar a yayin gudanar da taron rantsar da mataimakin gwamnan Kano Murtala Sule Garo, domin kuwa babu wani sahihin rahoto cikakke daga hukuma ko kuma a hukumance kan batun faruwar hakan. Yana bayyana cewar rikicin faɗan daba babu labarinsa ko a dab da gidan gwamnatin jihar Kano ba a samu wannan abin ba. Lamarin da ya faru na hatsaniya tsakanin 'yan daba bai faru a kusa da gidan gwamnati ba. A daidai gabar da kamar yadda idan ku yake gane muku gungun 'yan daban suka afka cikin Kano Medical Center da ke kan titin Raskos wanda yake dab da gidan gwamnatin jihar Kano, inda ana suka ritsa mutum guda tare da kashe shi har lahira, da rahotanni suka bayyana cewar Nura ne da ake wa laƙabi da Nura Baɗu. Wannan kuma yana zuwa shi ma a daidai gabar da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da cewar har kawo yanzu a hukumance babu wanda ya je shigar musu da ƙorafin cewar an kashe masa mutum ko ɗan uwa ko ɗa ko wani na kusa da shi a wannan taro. Don haka ba su da rahoton faruwar al'amarin a hukumance, ba su da wani rahoto na faruwar wannan al'amari daga wani ko kuma daga wata. Duka wannan kuma suna faruwa a daidai lokacin da ido ya gane wa duniya yadda aka yi jana'iza kamar yadda kuke gani tare da kai mamatan makwancinsu a makabartar Ɗan Dolo, da kuma iyaye mata da maza na waɗannan yara da aka yi mummunan kisan gilla suke kira da gwamnati cikin hawaye da kuka da nuna alhininsu da kuma nuna rashin jin daɗi na irin mugun kisan da aka yi wa 'ya'yan nasu. Lamarin ya faru a ranar Talatan nan bayan rantsar da sabon mataimakin gwamnan jihar Kano Murtala Sule Garo da ya gudana a gidan gwamnatin jihar Kano. To amma kowa ne mai gaskiya a tsakanin iyayen da suke kirarin kashe musu 'ya'yayensu da kuma gwamnati da suke kirarin babu wannan batu? Suna na Fahad Kabir Mai Tata.